Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Son Zuciya na marubuciya Fatima Isa, wacce aka fi sani da Mrs. Umar, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ruƙayyat, na shiga uku, me zan gani? Ba dai ke ce nake gani a ɗakin Yaya Haidar ba, a matsayin matar da ya ƙaro. Ina, na tabbata mafarki nake, amma yaushe zan tashi daga wannan mummunan mafarkin? Ƙawata, aminiyata wadda na bata dukkan sirrina, a ce ta dawo ta aure min mijina, ina wannan zance ne. Ƙarasawa ta yi wajensa ta kamo hannun Haidar tana jijjigawa haɗi da faɗin, "Ya Haidar, don Allah ka ce min mafarki nake, ba idanuwana ba ne ba suke nuna min Ruƙayyat a matsayin matarka. Wallahi idan hakan ta faru ya Haidar, mutuwa zan yi." Cikin zafin rai Haidar ya fuske hannun shi ya tura ta gefe yana huci ya ce, "Da Allah matsa min a nan munafuka. Tambaya kike ko? Ruƙayyat ce, to ki buɗe idanunki da kyau ki dube ta, ita ce fa, ba mafarki kike ba. Ruƙayyat ce ƙawarki, aminiyarki. Na aure ki ne cikin duhu, ita ce ta haskaka min hanya, ba don ita ba da har yanzu ina cikin duhu. Da kin daɗe da yaudara ta Kausar." A hankali Haidar ya zauna kusa da Ruƙayyat ya wani jawo ta ya rungume ta yana kissing ɗinta yana faɗin, "Allah ya yi miki albarka baby na. Na gode da sa ni a hanya da kika yi, da yanzu ina nan zaune da ballagazar mata. Kada ka damu honey, ai samun ka a rayuwata babban rabo ne. Duk macen da ta yi wasa ka suɓuce mata, ta yi asara mai girma. Ni kam zan tarairaye ka, zan mayar da kai tamkar jaririn da aka haifa yau. Don kada na yi sake a yi min sakiyar da ba ruwa." Tana magana tana wani kashe mishi ido tana tafiya da imanin shi. Kausar, hawayen da ke zuba daga idonta ne ta share ta ƙara isa gaban shi a karo na biyu. Ta duka har ƙasa ta ce, "Haba ya Haidar, me yasa za ka aikata min hakan? Ban cancanci wannan sakayyar a gare ka ba. Me yasa ko za ka hukunta ni, ka hukunta ni da hukunci mai sauƙi. Amma sai ka rasa wadda za ka aure min sai ƙawata, me yasa? Ya Haidar, me yasa? Wallahi ba zan yarda ba, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita." Kausar ta nufi wajen Ruƙayyat za ta cacime ta, Haidar ya fusgo ta ya ci gaba da wanka mata mari, tau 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 kawai kake ji. Wata irin mahaukaciyar ƙara Kausar ta saki mai firgitarwa, Haidar ya sa ƙafa ya bal da ita yana faɗin, "Fita, ki fitar min daga ɗaki kafin na karya ki banza. Ko an faɗa miki sanda nake yi miki kamar da ne? To yarinya, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji. Idan ma tunani kike ba zan iya rabuwa da ke ba saboda iyayenmu, to kin yi ƙarya. Zan iya rabuwa da kowa akan Ruƙayyat, ita ce farin cikin rayuwata. Banza da ke kawai, za ki tashi ko sai na tattaka ki." No honey, bar ta kawai, ta ma ji da abin da ke damunta. Ba na son ta ɓata mana daren farkonmu, bar ta kawai. Cikin makirci irin na mata Ruƙayyat ke magana, dawowa Haidar ya zauna kusa da ita. Ya rungumo ta tamkar zai mayar da ita ciki. A hankali Kausar ta miƙe ta fita ɗakin tana kuka mai cin rai, ita kanta ba za ta bambance irin zafin da take ji ba. Turƙa shi, duk biki bidirin nan da ake su Dad ɗin Haidar ba su san wace ce ya aura ba. Sai daga baya abokanayen Dad suka kira shi suna mishi murna. Nan wani ke faɗa mishi ai an ce ƙawar matar shi ce ya aura. Da tambaya har Dad suka gano ko wace ce. Misalin ƙarfe 9:30 Dad da Mom da Haidar suka tafi gidan Abban Kausar. Sallama kawai suka yi suka shiga. Mom da Abba na zaune a falo suna kallon news. Ba su tsaya ko gaisuwa ba, Dad rai a ɓace ya fara magana. Ko zama ba su yi ba balle a gaisa. "Yanzu tsakaninka da Allah Kabiru, abin da kai ka yi daidai kenan? Ka yi wa ‘yarka adalci? Yanzu ka rasa wadda za ka aura wa Haidar sai ƙawar matarsa? Wallahi Kabiru ka bani mamaki. Anya kuwa kai ka haifi Kausar? Tabbas wannan lamarin abin dubawa ne. Babu komai, ka je ka yi yadda kake so, amma ka sani. Wallahi ba zan taɓa amincewa da yarinyar nan a matsayin surukata ba." "Dakata don Allah Muntari, kada mu yi haka da kai." "Don Allah malam matsa min, kai har kana da bakin da za ka yi min wani daɗin baki? Yanzu bayan da ka riga ka cuce ni ka cuci ‘yarka ta cikinka." Dad ya daka wa Abba tsawar da bai taɓa yi masa irinta a rayuwa ba. Shiru Abba yana kallon Dad, cikin sanyin murya ya ce, "Yanzu Muntari ni kake ɗaga wa murya saboda na yi abin da nake gani shine daidai? Me laifi idan Haidar ya auri ƙawar Kausar? Da ‘yar uwa ke auren mijin ‘yar uwarta?
Ko da tana raye idan ta ce ta gaji da zama da shi ya rabu da ita, ‘yar uwarta ta ga tana son shi za ta iya auren shi, wannan ba haramun ba ne. Balle ita da ƙawarta ce, kawai ni a nawa ɓangaren ban ga abin ɓata rai ba. Dama ka ce haka mana Kabiru, tunda ba sanin ciwon kanka kai ba. To ni dai na faɗa maka babu ni cikin wannan lamarin. Kuma babu matata Aisha, ka je can ku yi kai da matarka da ke goya maka baya kana abin da kake so. Dogon tsaki mom ɗin Haidar ta ja ta ce, shin wai ni Habiba bari na tambaye ki. Ke ba mace ba ce? Ba ki ji kalmar nan da Hausawa ke cewa ba ciwon ‘ya mace na ‘ya mace ne? To ke ya aka yi kika zama haka? Kike biye wa namiji akan farin cikin ‘yarki? Gaskiya kin bani mamaki. Shiru mom ta yi ta kasa magana. Iska Dad ya hura ya fusgar. Ya ce mu je Aisha, su yi duk abin da suka ga dama, mu kam ko mai Kausar ta ba za mu taɓa juya mata baya ba. Amma ya kamata Muntari mu tsaya mu fahimci juna. Duk abin da muke mukan tsaya mu tattauna matsalar. Da wa za ka tattauna? Ina? Ai kuma yanzu aikin gama ya riga ya gama. Ka yi duk abin da ka ga dama, har yanzu kana da lokaci. Ke mu je. Dad ya juya da sauri ya fita, mom ta mara mishi baya. Abba na kiran shi ko ya tsaya. Ya fita abin shi. Ango da amarya an gama sallah, an ci an sha, aka yi shirin kwanciya barci. Cikin salo irin na Haidar ya fara wasa da amaryar tashi. Abin ya ba shi mamaki, bai wuce yadda Ruƙayyat ta ƙware wajen iya wasanni ba. Alhaji, abin da fa Alhaji Muntari suka faɗa maka gaskiya ne. Dama ka san Haidar yarinyar nan Ruƙayyat zai aura ka goya mashi baya? Ko kaɗan Habiba, wallahi ban sani ba sai yau wajen ɗaurin aure. Ko kuɗin neman aure da sadaki ba gidansu muka kai ba. Ƙerau muka kai gidan yayan babanta, shi yasa ban gane ba sai yau wajen ɗaurin aure. Ake faɗa, bayan an gama na gane ashe Ruƙayyat ce ta gidan Baba Iya. Ta gidan Baba Iya. To amma Alhaji, me yasa suka yi haka daga ita har Haidar ɗin, meye dalilin su na wannan auren? Habiba, ban da amsar wannan tambayar taki. Amma don Allah abin da nake so da ke, ko da kin ji haushin lamarin nan kada ki nuna wa duniya. Ki bar abin a zuciyarki, maybe akwai wani lamarin da Allah ya ɓoye mana. Ba na so ki nuna wa Kausar abin da Haidar da Ruƙayyat suka yi ba ki ji daɗinsa ba don Allah. Dan idan kika nuna mata to fa kin ba ta hanyar rabuwa da Haidar. Ko ba komai iyayen Haidar sun nuna mana halacci sosai. Kai mom ta ɗaga mishi alamar gamsuwa da maganar shi. Sun ɗan sha fira a wajen kafin suka je suka kwanta. Haidar shi da Ruƙayyat sun yi wasanni iri daban-daban mai ratsa jiki kafin ya yi addu'ar saduwar aure. Ya tafi Abuja bai sha wata wahala ba. Duk yadda Haidar ya sarrafa Ruƙayyat ta kasa daurewa, haka take biye masa saboda wani irin daɗi da take ji yana shigarta. Ba kama hannun yaro. Haidar bai bar Ruƙayyat ba har sai da ya ga ya yi releasing kafin ya tashi ya shiga toilet ya tsarkake jikin shi. Abin da ya ɗaure wa Ruƙayyat kai bai wuce ganin yadda Haidar ya wani share ta ba. Ko kallon inda take bai yi ba, ya zo gefen gado ya kwanta. Tashi ta ta shiga toilet ita ma ta tsarkake jikinta sannan ta fito. Bayan shi ta zo za ta kwanta ya ɗan matsa kaɗan. Cikin sanyin murya kamar za ta yi kuka ta ce, "Honey, me ya faru ne? Ko ni ma na yi maka laifi ne? Me ya faru? Please ka gaya min." Tsaki Haidar ya irin wanda ya saba, ya jiyo yana kallon ta ido cikin ido saboda sun kunna wutar ɗakin ba su kashe ba. So kike na faɗa miki ko meye dalili na na sauya miki lokaci ɗaya? Okay, let me tell you. Kin san ni ban iya ɓoye-ɓoye ba. Saboda ni, I'm a professional doctor. Ruƙayyat, na san duk wani ɓangare na jikin ɗan adam. Zan iya gane macen da aka buɗa da wadda ba a buɗa ba, amma me yasa na same ki ba daidai ba? Ruƙayyat, kai ne ya ɗaure alamomi sun nuna min kamar ba ni ne namiji na farko da kika fara sani ba. Kuka Ruƙayyat ta fasa tana cewa, wayyo wallahi Allah ya Haidar, ban taɓa sanin wani namiji ba bayan da kai. Dakata. Ta ya zan yarda da ke Ruƙayyat? Bayan kin nuna min alamu daban-daban, duk da Kausar ta san namiji. Amma ranar daren farkonta bata aminta da ni ba. Ko mai nake mata tana kaucewa. Amma ke me yasa kika dinga maido min martani? Wallahi ya Haidar. A cikin wani novel na gani aka ce ko mai mijinka yayi kai ma ka yi mishi, yana ƙara danƙon soyayya. Ni ma daurewa kawai ne don ba na son ganin na rasa ka. Na san kana da sha'awar mace yanzu a gabanka, shi yasa na saki jiki. Na yi maka duk abin da zai faranta maka. Kai Haidar ya jijjiga ya ce, to na ji wannan amsar tambayata.
Me yasa na je ki ba daidai ba? Ko ke ma kina harkar da wasu mazan ne a waje? Ido Ruƙayyat ta zaro waje ta ce, a'a, na shiga uku ya Haidar. Wallahi ya Haidar, Allah ya raba ni, ka san irin gidan da nake tare nake da kakata. Duk wani aikin gidan ni ce ke yi, ina ɗaukar kaya masu nauyi wadda suka fi ƙarfina, wallahi ina tunanin shi yasa ka ji na haka. Ka yarda da ni ya Haidar, kai likita ne, ka san hakan za ta iya faruwa da ni. Shiru yana kallon ta bai ƙara ce mata ƙala ba, ya juya ya kwashe, ya kashe wutar ɗakin, ya rufe idon shi ya shiru kamar mai bacci. Ganin ya juya mata baya ya sa ta jikinta ya yi sanyi, tana Allah Allah gari ya waye. Kausar kuwa da ta ga babu sarki sai Allah. Tashi ta ta ɗauro alwala ta shiga yin nafila ba ƙaƙƙautawa. Ta yi addu'a iri daban-daban. A kan sallaya har barci ya ɗauke ta sai da asuba ta farka. Tashi ta ta sake ɗauro alwala ta tayar da sallar asuba duk da jikinta ya yi mata nauyi. Fuskar nan tata duk sahun mari. Haidar kuwa ango asuba na yi ya tashi ko ya bi ta kan amaryar tashi. Dama tun jiya da dare ya tsarkake jikin shi yasa kawai alwala ya shiga ya ɗauro ya nufi masallaci. Bai dawo ba sai da gari ya fara haske. Har Haidar ya dawo daga masallaci Ruƙayyat na kwance tana sharar barci. Tsaki ya ɗan bubbuga ta yana faɗin, ke ki tashi ki yi sallah. Ba ki ga gari ya fara haske ba kina ta baccin asara. Tashi Ruƙayyat ta tana wani miƙa tana gantsarewa. Ta wage baki tana hamma. Da Allah tashi malama, kin tashi daga barci ko salati kin kasa. Sai kawai ki wani wage baki. Haidar ya ja tsaki ya je gefen gado ya zauna yana lazumi. Miƙewa ta yi irin kunyar nan, irin wai kunyar nan, irin gari ya waye ɗin nan daren farkonka da miji. Kaɗan ji kunyar tashi amma ita ko a jikinta. Ta miƙe ta shiga toilet, bayan ta fito ta shimfiɗa sallaya ta saka hijab ta tayar da sallah. Bayan ta gama ta kai dubanta ga jarumin nasu ta ce, ya Haidar ina kwana? An tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Daga amsar da ya bata bai sake mata magana ba, ya limshe idon shi tamkar yana barci. Gefen gadon ta zauna ita ma cikin sanyin jiki ta ce, ya Haidar, tun jiya ka sauya mun, wallahi Allah iya gaskiya ta na faɗa maka, please ka tausaya min, ba zan iya jure rashin ka ba, ko da na lokaci ɗaya ne. Shiru tai tana kallon fuskar shi amma yanda yake ko ya motsa bai yi ba, balle ta sa ran samun amsar ta. Kai ta girgiza ta miƙe ta fita a kicin ta shiga, dama ta fito da wayarta. Ta rufe kicin ɗin. Lambar Iya ta danna sai da ta kusan katsewa kafin Iya ta ɗauka cikin magagin barci da alama sai lokacin ta tashi. Ruƙayyat bata jira komai ba ta ce, Iya ki buɗe kunno da kyau ki ji. Tsakanina da ke babu wani ɓoye-ɓoye domin kuwa kin san komai. Iya, Haidar fa ya ji ni kamar ba a daidai ba. Kut, garin yaya haka ta faru? Ina maganin da Malam Salisu ya ba mu da ya ce ki yi amfani da shi yake? Ba ki yi amfani da shi ba ne? Babu shiri Iya ta wartsake ɗan guntun barcinta tana tambayar jikar tata. Numfashi Ruƙayyat ta sauke ta ce, wallahi Iya an samu matsala. Ashe maganin da kika bani yana cikin durowa ɗinki ban ɗauka ba. Na shafa sai da na zo na ga babu shi. Ruƙayyat, mun yi kuskure fa sosai kuma malam sai da ya faɗa mana kada mu yi wasa, amma ga shi lokaci ɗaya kin yi kuskure. Sai da ya ce kada ki yarda Haidar ya kusance ki ba ki yi amfani da maganin nan ba. Kin ga zama bai gani ba, dole zan je gidan malam na faɗa mishi halin da ake ciki kafin komai ya lalace. Yauwa Iya ki je sai na je ki. Jin an turo ƙofa ya sa Ruƙayyat saurin yanke kiran ta nufi ƙofa za ta buɗe. Kausar ta gani a tsaye tana ƙoƙarin shiga kicin ɗin. Kallon Kausar ta yi sama da ƙasa sannan ta tuntsire da wata irin dariya ta raɓa ta gefenta ta wuce. Kausar ta bi ta da kallon tsana. Kicin ɗin Kausar ta shiga, tea kawai ta haɗa don ba za ta iya cin komai ba a halin da take ciki. Tana gama haɗawa ta fito falo ta ajiye kwaf ɗin a kan stool tana jiran ya wuce. Haidar ne ya sauko daga upstairs yana takunsa cikin ƙasaita, kana kallon shi kaga sabon ango domin har wani sheƙi yake yi. Hango Kausar da ya yi ya sa shi kau da kanshi gefe shi ma. Ruƙayyat ce ta yi saurin biyo bayansa tana ta faman kwarkwasa, ta saka kaya matsatsu kamar ba jiya aka kawo ta gidan ba, cike da yauƙi da kisa ta isa inda Haidar yake. Ta riƙo hannunsa tare da riƙe masa jakarsa. Wani irin kallo Haidar ya yi mata, tuni ta sake shi ta matsa baya. Jakar na hannunta. Guntun tsaki ya ja yadda Kausar ba za ta ji ba. Yana zuwa saitin Kausar ya ga ko kallon inda yake ba ta yi ba. Cikin dakiya ya ce, ke baki iya gaisuwa ba ne? Haka aka koya miki a gidanku? Ɗago da fuskar da ta yi ya ga shashin marin da ya mata a fuskar ta, ga jini ya taru a gefen idonta. Kausar ba ta son magana tasu ta yi tsayi shi yasa ta kau da kanta gefe ta ce, ina kwana?
Ba tare da ya amsa mata ba ya gaba abin shi. Ruƙayyat kuma ta saki wani shu'umin murmushi ta bi bayansa. Duk da kallon banzan da yake jifanta da shi, amma ta nuna mai ko a jikinsa har wajen motarsa ta raka shi. Tana miƙa mai jakarsa ba tare da ya jira abin da za ta ce masa ba ya figi motarsa ya bar gidan. Tana ganin fitarsa ta yi kwafa ta ce, "Yaro yaro ne. Yaro baka san wuta ba sai ka taka. Ni zan yi maganin ka, wato har ni kake ma kallon banza. Za ka san ka yi da ‘'yar halak." Juyawa ta yi tare da ɓare cingam ta saka a bakinta, ji kake ƙas ƙas. A haka har ta isa falon, tana zuwa ta ga ba Kausar. Ba haka ta so ba. Hakan ya sa ita ma ta doshi nata fat ɗin tare da rera waƙar ta da ƙarfi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.